الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله
حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حرف الباء. بلى إن هذه
أربنا محمد فذاك حقيق ذاك صلع وكركد وذا أود هذا قباء وبين ذا وذاك مراد المنى منا محمد وذلك بدهان وهذا خندق به فر صقر كان قبل يهدد به هدم الجيش الأرمرم بعدما تيقن جالا أن سيعلى وينجد وقد رجع المنصور والجيت خاشب لما بكفر في الجزيرة.
وأشرق نور العلم والرشد والتقى
الرسول فتسعد
كما سعد الماضون أذكر إمامهم أبو بكر الأتقى معلى المسدد
وكالآية الكبرى المظفر من قدا
سراجا وفاروقا وذاك المؤيد
وعثمان ذو النورين كل قد اهتدى
والكل سندد
وسيدهم ليس الكتائب سنه علي أبي السبطين سيف المهند
وحمزة والعباس أذكر جابرا
وجابر أبا الناس
فخر مسند.
إليك رسول الله حب وخادم يروم لك الباري وبالخلد يخلد.
عليك سلام ومني وإنني على الجو في تيها أجمجم في الأجواء دورا وتارة تجاب الموامي فدفدا ثم فدفدوا.
على هيكل يبر البلاء عليله
عنين إشار أو لك البرق يرعد.
مررت ببدر للقليب تذكرا
لقائدنا الأعلى المؤفى وأمجد.
أيسمع سواقي فأدنو معاتبا
لأهل القليب الكافرين أدندن.
وأسألهم ماذا لقوا حين حية مكفى بجيش دربوه وجندوا.
أبو جهل الآتي وليد وشيبة كذا عتبة إذ قل
وأوفد ركاب ببدر قد أسروا لذكري
وكل قتيل أو أسير مقيد.
وأكثر قدي عند ممشى محمد
ولي جانبي هرشا طريق
عليك صلاة الله ثم سلامه
من الأبد بركب روضك يقصد.
عليك صلاة الله ثم سلامه فلم أك في ذلك المنى أتردد.
عليك صلاة الله ثم سلامه ومن والدي شيخي وما زال يعمد عليه مع آل الكرام وسبي تجيب حياتي ثم في القبر أسعد. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
بلى إن هذا أرض محمد ذاك عتيق ذاك سلع وغرغد.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يز رضي الله تعالى عنه ya ce bale haka maganar take, inna hazi ardu daha, wannan ƙasa ce ta dahe Muhammadin mai suna Annabi Muhammadu. Hazi ishara ce na munannasi, Ko hazihi ko hatihi ko te, duk da ishara ne na mu'annasi. Yawwa, to ko fa za ka haƙiƙun, ita kuma wannan ga wadi haƙiƙu can wanda ya taho tun daga ainihin Biru Ali ya gangaro yayo baya har zuwa za ka Sal'un, ya zo dutsen Sal'u wa Garkadu da dutsen Garkadu. To duka wannan dutsuna ne waɗanda suke arewa da Madinar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وذا أحد هذا قباء وبين ذا وذاك مراد من
Haminna Muhammadu wa za Uhudun. To ga kuma dutsen Uhudu wanda ya nausa a arewan harami na Madina, ya nausa ya gabas ya tsira ya tafi, ya nausa ya yamma ya tsira ya tafi, kuma shine ya banga banga a arewan Madinar manzon Allah. Shine jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, shine dutsen da manzon Allah ya hau ya girgiza, ya kirkar girgiza, sai manzon Allah ya dake shi da sanda ya ce kai dutse ka nutsu, ya ce ma alaika illa nabiyyun wa shahidun wa siddiqun wa shahidaini, ma alaika illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidani, mutum huɗu ne a kanka, ka nutsu, Muhammadu ne a kanka, nabiyu da Abubakar da masu shaida da masu shahada guda biyu, Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Manzo Allah tun a wannan lokacin ya ambace su masu shahada saboda mu'jiza shahada ko duk kowanne yayi a cikin su. To shine Uhudu kenan, shine yake cewa yana daga cikin dutsunan da za a sa su a cikin gidan aljanna. Haza Quba'un, to ga kuma masallacin Quba, shi kuma masallacin Quba yana kudu da Madina, inda manzo Allah ya fara shigowa ɗin nan, gidan da Hamana ɗin nan da aka zauna, to a nan aka zo aka gina masallacin Quba, shi aka fara ginawa kafin masallacin Madina. To shine Quba, yana daga kudu da Madinar manzon Allah. To wa baina za, tsakanin masallacin da ke kudu da Madina, wa zaka, da masallacin da dutsen da yake arewa da Madina, muradul munhaminna, a nan mas'alar manzon Allah take gaba ɗaya. Ma'ana manzon Allah da abin da aka samu, duk abin da aka yi na rayuwa shekara 10 nan, a wannan gurin, a wannan tsakanin aka yi shi sallallahu alaihi wasallam.
وذلك بدهان وهذا كفندق به بر سفر كان
Qablu yuhaddidu. Wa zalika badahanun, haka nan akwai wadi Badahanu, shi kuma daga gabas yake, daga gabas da wannan wa take da suna Harratul Sharqiyya. Harratul Sharqiyya wata unguwa ce gabas da Madina, zaka ganta duk gaba ɗaya marmaraye ne a cikin ta baƙaƙe. Ita ce wani lokaci takan yi bori ta fitar da wuta daga cikinta idan an taɓa wani abu a cikin Madina. Haka take ta Baɗahanu, wadi Baɗahanu a nan ɓangaren yake. Wa zaka Khandaqun, sannan kuma ga dutsen Khandaqu wanda aka yi yaƙin gwalalo a cikinsa, bihi farra sakharun, a nan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya watsa aniyar Sufiyana, Abu Sufiyana. Abu Sufiyana shine ya ɗauko runduna su 13,000 suka zo, za su zo wai su farwa manzo Allah a shekara ta 4 kenan ko daga hijira. Saboda haka labari ya zo annabi ga sunan sun taho daga Maka su 13,000. Sai Salmanul Farisi yana zaune a wajen annabi, sai ya durƙusa ya ce ya Rasulallah, mu idan irin wannan yaƙi ya tunkaro mu a ƙasarmu akwai abin da muke yi. Yace to me kuke yi? Muna yin wani rami ne, mu yi ramuka manya-manya inda doki ba zai iya tsallakawa ba, mu zagaye garin gaba ɗaya ta inda wannan kafaran za su shigo. To sai su zo su rasa yadda za su yi su shigo wajenmu. Ce to ai shikenan Salmanu, sai a ga yan uwa manzo Allah aka rarraba mutum goma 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 goma, dukkan ɓangare goma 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 goma. To shine aka yi wannan rami, ramin gwalalo. Abu Sufiyana da shi da rundunarsa suka zo suka rasa ta inda za su je wajen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani katan kafiri ne mai tsaurin kai, shikenan ya ce zai gangaro. Sai Sayyidi Ali sannan yana dan shekara ko 23 ne ko 21 ne ma, yana dan saurayi, ko 15 ne ma, yana dan saurayi. Ya je ya tare shi, ce kai dan yaro, ba da kai zan yi ba, Da babanka nake nema, shi zan yi ne. Yace yana ni na ishe ka, na ishe ka, mu zuba mana, mu fara mana. Haba, da suka fara sai dai da ya daga kafiri sai tun ya tuma shi da ƙasa. To shine yaƙin da aka yi kawai, amma duk sauran ba su samu damar gangarowa su zo wajen manzo Allah ba, har Allah tabaraka wa ta'ala ya sa suka gaji suka watse. Daman sun yi alkawari ne da Yahudawa akan a zo a yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Shikenan Allah ya aiko musu da rundunar wato iska da runduna ta mala'iku suka watse su. Shine farra sakharun din, shi sakharu ya gudu, shine Abu Sufyana ya gudu. Qablu yuhaddidu, da akwai na wa manzo Allah narko, wai ga sanan za su halakar da annabi, sai Allah ya rusa su.
كان جالا على وينجي.
Bihi, da manzo Allah ne hazzama al-jaysh al-aramrama, ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rurrusa rundunoni masu yawa ba da mata ya kana da shi Abu Sufyana sun yi yaqini jalan a jahilcin su an saya ala da sannu zai ɗaukaka wayan jiri ya samu wato nasara akan annabi Muhammadu, sai gashi Allah ya karya su.
وقد المنصور والجبت خاشع بما كبر في الجزيرة يعقل.
Wa qad raja al-mansuru, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo abun bawa nasara, ya samu nasara akan kafiran gaba ɗaya. Wal jibtu, shi gunkin nasu, khashi'un, ya kaskanta, ya samu wulaƙanta, bima atami kufirin, a ainihin wato wannan yawa zaman makokin kafirci, aka yi zaman makokin kafirci yuqadu, wanda ake tattara shi fil jazirati, a jazirar Larabawa. Jazirar Larabawa gaba ɗaya kafirci an yi masa zaman makoki, an sallame shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin wani hadisi, yana cewa ayisa shaydanu an yi uba da fi jaziratul arab. Shaydan ya ɗebe ƙauna, ba za a ƙara bautar gumaka a jaziratul arab ba. Eh, sai dai bautar zuciya, san zuciya kamar yanzu gashi nan ya mamaye su, ya mamaye su gaba ɗaya. Amma abota wa gunki dai a jaziratul arab a yi sa shaidanu, shaidan ya ɗebe ƙauna, ba za a ƙara yi ba a jazira.
وقد جاء نصر الله والفتح وانتهى الكفر والطغيان.
Idza jaa wa qad jaa nasrullahi, sai ga taimakon Allah tabaraka wa ta'ala ya zo, wal fatuhu, da fatahi, da kowane irin buɗe, wanta sai ga shi ya dujal kufuri, sai ga ainihin duhun nan na kafirci ya zama ya ƙare, wadda guyan da shishigi. Idh jaa Ahmadu, yayin da Ahmadu ya zo sallallahu alaihi wa sallam.
وأشرق نور العلم والرشد والتقى ألا تهلكوا دين الرسول فتسئلوا.
Wa ashraka nurul ilmi, sai hasken nan na ilimi sai gashi ya keto ya cika duniya gaba ɗaya, war rushd, da shari'a, watuƙa da tsoron Allah. Ya mutanen duniya, ina kiranku, ala na'am itani dinar rasuli, kowa ya rungumi addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fatas'idu, za ku samu arzikin lahira.
كما سئل الماضون واذكر إمامهم
Abubakar al-Atqa.
المعلى المسدد.
Kama sa'id al-maduna, kamar yadda mutanen magabata suka samu babban arziki. Wa zukur imamahum, ka ambaci shugabansu Abubakar, shine Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu, al-atqa, mai tsoron Allah, al-mu'alla, abin ɗaukakawa, al-musaddadu, mai dacewa.
الآية الكبرى المظفر مغنى.
Sirajan wa faruqan wa zakal mu'ayyan. Wa kal ayatul kubra, ko kuma wannan aya ta Allah babba mai girma, shine Sayyidina Umar, mabocin karamomi gabaki ɗaya, wanda yake cewa in kana fi ummati muhaddasun fa Umaru. Eh, in a cikin al'ummata akwai wanda ake zance da zuciyarsa ya ji kirjinsa yana magana kaman wahayi, to Sayyidina Umar yana cikin su, kuma yana ciki din. Eh, yana ciki din. Waje kusan 25 ne aka yi masa shaida yayi muwafaka da nassin Qur'ani, in ya faɗi abin sai nassin Qur'ani ya zo ya gazgata maganarsa, radiyallahu ta'ala anhu. Mangada sirajan shine ko Almuzaffaru, abun bawa nasara cikin al'amarinsa, mangada sirajan, wanda ya wayi gari wato fitila aljanna, wa faruqan, mai rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa zakal mu'ayyidu, shine mai ƙarfafa wanda Allah ya karfafe shi.
وعثمان ذو النورين كل قد المجد بالدارين.
Wal kullu sin. Wa Usmanu, haka nan sayyidina Usmanu zunnurain, ma abocin haske guda biyu, kullun, kowanne daga cikin waɗannan da na ambata maka tun daga baya zuwa nan, kaditala, ya ɗaukaka, zural majidi, tsoro ruwan nan ta ɗaukaka, fiddarin duniya da lahira. Wal kullu, kuma kowanne daga cikin waɗannan da na ambata maka, sindidun, shugaba ne babu irinsa.
وسيدهم ليس الكتائب اسمه علي أبو السبتين.
Sayfil muhanna. Wa sayyiduhum, shugabansu a wajen filin daga, laisul kata'ibi, zakin nan na filin daga, sayyidi Ali, sinuwahu, tagwai ɗin annabi, ma'ana kanin annabi sallallahu alaihi wasallam, babansa da babansa uwa ɗaya uba ɗaya. Eh, baban sayyidi Ali shine yayan walidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to sayyidi Ali kuma shine kankani a cikin ƴaƴan sayyidi Abu Talibin, shine ƙarami wanda shi kuma da ya taso sai manzo Allah ya karɓe shi tun yana ɗan ƙarami. A gidan manzo Allah ya girma, manzo Allah ne ya rene shi. Yana shekara 10 ya shiga addinin musulunci lokacin da addinin musulunci ya zo. Shi yasa a cikin maza, a tsarin da malamai suke cewa wanda ya shiga addinin musulunci a maza sayyidina Abubakar shine farko, sannan Bilal ko, sannan kuma a mata sayyidatuna Khadija ko, sannan kuma a bayi Zaid bin Harisata, haka ake cewa ko. To amma alhali ana wata mantuwa gundumemiya a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin gida kafin manzon Allah ya fito da ya shiga da addini cikin gida, matarsa Sayyida Khadija ita fara musulunta, sannan ƴaƴansa Sayyida Zainab, Sayyida Fadima, Sayyida Ummu Kulsum, waɗannan duk suna nan a cikin gidan duka gaba ɗaya, a sannan suka musulunta. Sannan Sayyidi Ali shi ma a sannan ya musulunta. Sannan kuma waɗanda sannan Zaid bin Harisa ta shi ma a cikin gida yake, shi ma ya musulunta. To da ya fito waje ne wanda ya fara musulunta Sayyidina Abubakar. Eh, ba a wannan bayanin. Eh, ba a wannan bayanin kai tsaye kawai sai a ce Abubakar shi ya fara musulunta, alhalin a cikin gida ga waɗanda suka fara musulunta, ana rage ladan waɗannan da suka musulunta da farko kafin Sayyidina Abubakar, wanda sun riga shi musulunta daga cikin gida. Eh, an fahimta? To haka karatu yake a cikin tarihi. Menene? Aliyun shine Sayyidi Ali, Abu Sibdaini, uban tagwai guda biyu, Hassan da Husaini, saifi, takobi na, almuhannadu, wanda ga yawa jini na wuce.
وحمزة والعباس أذكر جعفرا وشابا أبا الناس فخر مسند.
Wa Hamzatu, haka nan ka tuna da Hamzatu, shi ma ammi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa, wal Abbasu, ka tuna da Abbas, shi ma ammi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Azkuru Ja'faran, ina ambata maka Ja'faru Dayyar, shi ma ammi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan dukkaninsu iyaye ne, baffani ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa shaba abahan nasi, shi Ja'faru ɗin nan yayi kowa kama da Muhammadu Rasulullah, sifarsa abin da ya bambanta sifarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abaha mai kwarji ne, abahan nasi, mai kwarjinin cikin mutane ne. Fakharun, alfahari ya tabbata gare shi, musannadin, wanda aka dangana masa, shine wanda manzo Allah ya ce da shi kamar ka tayi kama da kamata, halitta ka tayi kama da halittata. Da ya riƙa rawa ya shiga jazaba a gaban manzo Allah, yana ta rawa sai da aka riƙe shi saboda murna. Manzo Allah ya bashi madadi na sifarsa da akhlaq ɗinsa sallallahu alaihi wasallam.
إليك رسول الله يب وخاتم يروم ربا البالي وللخلد يخلد.
Ya Rasulallahi, khadimun, ga khadimi nan, ilaika, izuwa gare ka, hibbun, masoyi, Ya rumu ridar bari, yana neman yaddar mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala. Wa ya khuludu fil khuldi, yana so ya dawwama cikin aljannar dawwama.
عليك سلام الله مني وإنني
Alal jawi fi tayhatiha mata. Salamun, aminci, alaika, ya tabbata gare ka ya rasulullahi. Wa huwa minni, daga gurina ne ni Sheikh Ibrahim. Wa innani, ka san ni lokacin da nake maka wannan gaisuwa, alal jawi, ina sararin samaniya, fi tayhatiha mata, ina can kan tudun nan na ƙasar Larabawa, a cikin jaziratul Arab nake. An shudu, ina rera waƙa zuwa gare ka ya Rasulullah.
وجمجم في الأجواء دورا وتارة
Tijabul mayami.
فدفدا ثم فدفدوا.
Yace ujamjimu, ina gurnani, fil ajwa'i, a cikin sasannin sama, ɗauran wani lokaci, wataratan, shi kuma jirgin tujawul mawami, tana yanke jeji, shu shu shu, fadfadan wannan jeji, summa fadfadan, sannan wannan jeji. Ni kuwa ina yin gurnani, ina yaban annabi a wannan tafiya.
على كل جبل الفرا وهديمه.
Haninan sharin aw lakal barqi yara. Ala haikalin, ina wani karankarma, wani abu ne fangangan haka, Allah da ke cikinsa, cikinsa muke zaune. Yabril bara, yana fire ƙasa, yana fire talikai, mana yana fiƙe tafiya, yana fiƙe iska, yana tafiya kawai shu a sama. Wa haninuhu, kukansa wani lokacin hanina isharin, irin kukan raƙumi ne haka zaka ji sa. Aure kalbar ƙiyar adu, ko kuma zaka ji yana yin rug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 u kalbarki, kaman walƙiya tana walƙawa ana ruwan sama, haka kukan jirgi yake a sama. Wanda suka sun za a yi doguwar tafiya sun san haka. In ya gaji da tafiya wani lokacin sai ka ji na kukan raƙumi kawai, kukan raƙumi za ka ji yana yi. To kuma can in ya samu hutu kuma sai ka ji shi yana yin rugugugu, kaman yanda ka san hadari ne gashi nan zai zubar da ruwa, haka kukan nasa yake. To sufarsa ya faɗa. To a cikin wannan sufofin nasa duka, shi kuma yana rera salati da yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
مررت ببدر بالقريب تذكرا لقائدنا الأعلى المقفى.
Mumjad. Yace to shikenan, sai ga mun sauka a jaziratul Arab, sai ga mu kuma a Madina. Marartu bi Badarin, sai na zo garin Badar inda aka yi yaƙin Badar ɗin nan, bil qalibi, da wannan rijiya wadda aka binne kafiran nan guda guda 70, tazakkuran, dan tuntunawa ga liqa'idina, ga jagoranmu, al'ala, maɗaukaki, al-muqaffa, abun bi, wa amjadu, mai girma. Saboda haka sai ga mun zo Badar.
أيسمه سواقي فأدنو مؤتبا لآل الكريم الكافرين أنبه.
Shai ya ce a yasma'u sawwaqi, yalla direba na zai mana rangwame ye in tsaya a garin Badar, a rijiyar Badar, in je wajen rijiyar nan, fa'adunu, in kusanta, mu'atiban, ina mai rarauka, li ahlil qalibi, ga mutanen nan na qalibu ko qulaibu, alkafiri na kafirai, unaddidu, in kira su in ce musu ya kuka ga yanda abun ya kasance gare ku.
وأسألهم ماذا نقول نايد المقافى بجيش دربوه وجندوا.
Wa as'aluhum, ni ma in tambaye su kamar yadda manzo Allah ya tambaye su lokacin da aka watsa su a rijiya, ma zalaku, me suka gamu da shi, hina hayyajul muqaffa, ya lokacin da suka motso abun bi sallallahu alaihi wasallam, bijaishin, da runduna, wa darrabu junudan, kuma suka training din rundunoni, suka zo suka farwa annabi, amma Allah ya halakar da su. Me suka gani a cikin kabarin nasu, a cikin rijiyar tasu?
أبو جهل الآتي وليد وشيبة كذا عتبة إذ قلتهم وقفدوا.
Kai manyan arna, Abu Jahal, kai Abu Jahal al'ati mai shegen girman kan tsiya, ya Walidu, ya Walidu bin Mugira mai shegen mai alfahari da ‘ya'ya ranar alkiyama cewa zai zo, Ya sa 'ya'yansa guda 19 wasu karya mala'iku ranar alkiyama. Haka ya ce ko Allah ya ce alayya 19 can cikin suratu ya ayyuhal muddathir ya aka kawo kissar. Ha, wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika. Da ya ce yana da 'ya'ya 19, duk a ƙyale Muhammadu da wannan bayanin, a je lahirar ina da 'ya'ya 19, kowane ƙato zan sa shi ya tare mala'ika, ni kuma je in shiga aljanna. Haka ya ce. Allah ya ce to alaiha mala'ikatun gilaz, a'a ba nan ba ne, menene? Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladzina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wa yazdada alladhina amanu imana. To wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minun wa liyaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allahu bihadha mathala yudillu bihi kaseeran wa kadhalika yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha' wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu wa ma hiya illa zikra lil bashar. To saboda haka shi aka sauka da wannan ayoyi, aka ce to guda taran da aka ce ai mala'iku ne, kuma mala'ikun masu ƙarfi ne, bai sai tunkuɗe su ba ranar alƙiyama, sai ya shiga wutar jahannama. To shine Walidu wa Shaibatu, haka nan Shaiba, ya Shaiba ya ka gani, haka nan Utubatu da Utubatu, duk waɗannan idh qalladuhum, yayin da suka ratayo shi, wa aufadu, suka zo suka tari annabi da cewa za su halakar da shi. Sai ga kuna a cikin rijiya, mai kuka tara a cikin rijiyar yanzu?
لقاء ببدر قد أسروا بريبه فكل قتيل أو أسير مقيد.
Haza liqa'un bi Badrin, wannan fa shine aran gama da aka yi ta a Badar tare da manzo Allah da kafirai, aka kashe mutum 70 daga cikin su, aka ribace mutum 70 daga cikin su. Qad usirru, qad usarru, haqiqa an faranta mun bi zikiri da ambatansa. Fa kullun qatilun, sai ga sanan sun zama waɗansu an kashe su, wa au asirun, waɗansu kuma an ribace su, muqayyadun, an ɗaure su da igiya.
أؤبر فتي عند ممشى محمد
Wali janiba ya rashad
ممهد.
O abdiru khaddi, ina turmuza kudu kuki na, ina goga shi inda mamsha Muhammadin, inda duk manzo Allah ya bi sai in sa kudu kuki na in riƙa gogawa ko na dace da danshin tafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali janibai harsha, haka nan tsakanin bangarori guda biyu na wannan dutse, dariqun, wata hanya mu mahadu wadda aka shimfiɗa ta, wani dutse ne, wasu dutsuna ne masu tsawo, ana ce musu harsha, harsha sunansu, anan zuwa kafin wajen Badar ne anan suke. To su ne ake kafa misali da su. Wa fi janibai harsha lahunna dariqu, kamar yadda Barhama ya gaya mun, a asalin waƙar wani mawaƙi ce, wa fi janibai harsha lahunna dariqu. To haka take a wajen wancan mawaƙin. Shi kuma shehu ya ce wa fi janibai harsha dariqun mumahhadun, hanya ce wadda aka shirya ta ta zamani, aka yi mata kwalta irin yadda zama gwanin sha'awa, abin gani da ido.
عليك صلاة الله ثم سلامه
Min al-abdi
وروضك يقصد.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Min al-abdi, daga wannan babban bawa Sheikh Ibrahim, fi rakbin, a cikin abun hawa, wato abun hawa karauka ta jama'a, wa yaqsudu rawdaka, daga nan kuma dausayin Badar, to ya nufi kuma dausayin manzo Allah.
عليك صلاة الله ثم سلامه ولا أكو بذلك المنى أتردد.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falam aku ataraddadu, ban zama ina kai kawo ba, fi darkil muna, a cikin riskar buri na.
عليك صلاة الله ثم سلامه ومن والدي شيخي وما لا يعمد.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi su tabbata a gare ka ya Rasulullahi. Wa min walidi, wannan salatin a maimakon walidi na ne, shekhi, shehi na Shehu Abdullahi. Wa ma zala ya amadu, bai gushe ba yana gode wa Allah.
عليه مع الآل الكرام وسائله
Tadibu ayati thumma bil qawl.
قول أسأل.
Salatin Allah da amincin Allah ya tabbata a gare shi, ma al'alil kirami, tare da alayansa masu girma, wa sabi da sahabbansa. Tadibu hayati, Rayuwata za ta zama mai daɗi. Summa as'adu, sannan in zama mai arziki cikakke, fil qabri, a cikin kabari na. Alhamdulillah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. Shi wannan aka fara sai akai magarba, sai akai magarba, shi yasa gara a kwana insha Allah. Amin, amin.